Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon littafin da za mu fara karanto muku. Littafi ne shi ma da muka zaɓo domin nishaɗantar da ku da faɗakar da ku da wazantarwa da kuma sanya kwanciyar hankali da annashuwa da yadda kuke. Littafin Uwani 'yar ƙashin gwiwa. Za mu fara da kashi na ɗaya na marubuciya Amira Adamu. Cikin kare zuciya da ɗacin rai, wasu tagwayen hawaye suka fara yar tseriya a saman dakalin fuskar Baba Isuhu. Ya kai kallon sauran mai sunan Malam da ke wutsi-wutsila hannun Lami ya ce, "Mai sunan Malam, ba zan iya rabuwa da kai ba. Don Allah Lami, kada ki azabtar da ruhina da rashin ku." Kuka ya sake ƙwacewa Baba Isuhu da ya sauke idanunsa akan kullun kayan Lami da ke ɗaure a ɗankwali. Sai dai ya sharshe majina da gefen rigarsa sannan ya sake kwantar da murya yana faɗin, "Lami, kin san irin so da ƙaunar da nake miki? Ko so kike ki mayar da ni marayan ƙarfi da yaji? Takar za ki tafi gidanku sai dai ki tafi da ni Lami, domin ni na fi maye maita in dai akan ki ne." Baba Isuhu ya janyo hannun Lami ya haɗa da na mai sunan Malam ya rungume a ƙirji, sai ya sake barkewa da kuka. "Don Allah ki haƙura da yajin nan da zaki Lami. Matuƙar naman ƙauri ne zai datse igiyoyin so da ƙaunar da ke tsakaninmu, ko sai yadda kaina zan yi. Amma ni miki alƙawari duk inda zan shiga zan yi koma meye na nemo miki abin ƙaurin nan Lami." Lami ta taɓa baki sannan ta ce, "Wallahi Isuhu, ba abin da zai hana ni tafiya a daren nan. Don in gaya maka, na ce wa Goggo Salama ko awa guda ba za mu ƙara a gidan nan ba. Saboda Allah kamar a kaina tsiya ta ƙare, haihuwar fari, a ce yau kwana biyu cir babu kajin ƙauri, barantana na saka rai da ɗan akuya ko tinkiya. Kai, tur da halinka Isuhu. Wallahi da Isa mai tsire na aura, na san nama sai na ci na ture." Cikin sauri Baba Isuhu ya kase ta, "Me aka yi aka yi Isa ne Lami? Wai ko kin manta Isuhun Lami suwa mai hadarin naira?" Lami ta taɓa baki ta furta, "Ai a banza man kare, tunda a haihuwar ɗanka na fara guda a ce abin ƙauri ya gagara. Kenan haka zan zauna har hakikar sunan ita ma ta gagare ni? Wallahi ba za ta saɓi ba bindiga a ruwa." Jin haka ya sake tsima Baba Isuhu. Ya zabare haɗe da ɗaga hannu sama ya ce, "Sai ni Isuhulle na Lamisuwa mai hadarin naira. Sai ni Isuhullen da ya sha gaban zaratan mazaje ya samu Lamisuwa." Lami ta ɗan saki murmushi sannan ya kalle ta ya ce, "Wai ina Lami take?" Da sauri Lami ta amsa, "Gani mana. A yau ba su yi gobe ba. Zan kayar miki da tinkiya." Sai da ya kalli hagu da dama ya ƙasa da murya sannan ya matsa saitin kunnen ta ya ce, "Kin san Allah, yau uwar garke zan girke miki." Da sauri Lami ta washe baki cikin zumuɗi ta furta, "Uwar garke fa, ki yi ƙasa da murya mana haba Lami, ko so kike asiri na ya tono?" Baba Isu ya katse ta da sauri. "Dan Isu hulle na, ai sai yanzu na fahimce ka. Allah ya baka sa'a, kada hatsa bibiye yarinyar nan ta ganka lokacin da zaka ɗauke mata uwar garken nan." Lami ta yi maganar murya can ƙasa zuciya ta first. "Ai maso abinka ya fi ka dabara Lami suwata. Dare zan ba na san yadda zan yi da ita. Ki dai kawai ki zuba wannan, ki sha kallo." Baba Isu da Lami suka kwashe da dariya. "Lami, ke Lami ki fito mu ce kin shanya ni ke yar daɗi miji ko? Kin san dai idan ana jego ko kyakkyawan zama a wurin miji ba a yi. Barantana wannan mijin naki." Lami ta yi saurin katse Gwaggo Sala. "Gwaggo, zo mu je ciki, ai tuni mun riga da mun gyaro ta ne da shi." Yi sake Gwaggo Sala ta bi ta da kallo sannan ta ce, "Namiji kenan. Yanzu daɗin bakin namiji har zai sake zauna?" Lami ta saurin yi wa Gwaggo Sala raɗa a kunne. Da sauri Gwaggo Sala ta washe baki ta furta, "A'a ke yar nan da gaske?" Lami ta gyaɗa kai tana murmushi. "Haba, ko da na je, wannan ita ce harka arziki, ko ni kanwa uwarki, ai na samu na lasawa bakin salati. Ni fa kin san ni dama, fa kwarkwasa kwaɗayi, duk wurin da ake samun mai maiko maiko, anan na fi kauri." Lami ta yi gaba tana tafiya cikin kwambo, tana jin ita ma ta isa. Kuma ta tabbatar matuƙar aka waye gari da an yi mata ƙauri da tankiya ta san daraja da ƙimata ta ƙaru a cikin facalolinta. Cikin dare, a hankali Uwani ta buɗe idonta sakamakon jin fitsarin da ya zame mata kamar farilla cikin talatainin dare. Sai da ta fara matsatsake idanu sannan ta fara tashin Dada. "Dada, Dada, Dada, don Allah ki tashi ki raka na fitsari nake ji." Dada cikin takaici ta saki dogon salati sannan ta ce, "Ni kama wallahi Dijan Iro ta cuce ni da bata gashe miki mahara ba tun kina zanin goyo. Wallahi uwa ne, ki kiyaye haƙƙin tashi na tsakar dare da kike yi. Dada, kamar kukan uwar garke nake ji fa."
Uwani ta katse Dada cikin sauri tana sake kasa kunne. Dan sama sama take jin kamar kukan dabbobinta, kasancewar suna da ɗan nisa da sashen Dada. Dada ta yi mata shiru saboda takaici. Dada, don Allah tashi mu je, ko wani abu ne yake damun su. Ai wallahi ko Umara ne ya dawo daga lahira bai isa ya fidda ni waje ba. Tun wuri ki kama 'yan matan ƙafafuwan ki ki gaba. Jin takaicin abin da Dada ta faɗa ya sa Uwani ta tashi fu ta surubuta ta yi waje. Tamkar sabon munafiki haka Baba Isu yake tafe cikin sanda yana wage har ya ƙarasa sashen da awakin Uwani suke. Sai da ya karkace makogoro ya make murya kamar yadda Uwani ke yin magana sannan ya ce, "Uwar garke na tayya ta iya maza mu je ki ci dusa." Shiru ya ga uwar garke ta yi babu alamun za ta motsa. Ganin za ta ɓata masa lokaci sai ya ɗago ta ya fara ja hankali. Sai da ya ƙarasa bakin katanga sannan ya taka turmin da ke jingine. Saman sama ya ɗan fara jiyo motsi, don haka ya kasake. A ɓangare ɗaya ƙirjinsa na bugawa dan kada uwar garke ta kuka asirinsa ya tono. Yana raɓa a gefen katanga ya ga Uwani ta wuce da buta a hannu sannan ya sauke gwan ruwa jiya zuciya. Turmi ya taka hankali ya leƙa ya hango mai gari da ke tsaye yana jiransa. Haba Isuhu, tun ɗazu ɗauko tinkiya ya gagare ka, ko so kake asirin mu ya tono? Mutunci na ya birariya ya tsiyaye tas a garin nan, ina matsayin mai garin garin nan. Baba Isuhu ya ƙasa da murya ce, "Kai Talle, ka san da ya fita da uwar garke ta ƙofa ba zai yiwu ba saboda tsaro. Yanzu ga ta ka matso zan cicciɓo maka ita." Da sauri mai gari Talle ya matsa jikin katangar. Baba Isu ya koma wurin uwar garke da ke cin dusa. Ya tattaro iya ƙarfinsa ya ɗago ta, sai ji kake bar. Wata uwar tusa ta ƙwace masa. Uwani da kawo kanta kenan ta saki murmushi ta ce, "Kai da jin wannan tusar ka san su uwar garke bacci yayi daɗi." Har za ta gota sai ta leƙa garken su. Sai dai haskawar da ta yi babu uwar garke, babu alamunta. Da sauri ta juyo tana shirin fasa ihu ta hango Baba Isu rungume da uwar garke. Ita kuma uwar garke jin matsar da Baba Isu ya yi mata ya sa ta ware baki ta ce, "Me." Cikin sauri Baba Isu ya miƙa mai gari Talle. Mai gari na karɓa ya fara kici-kicin hawa mashin. Uwani na ganin Baba Isuhu ya miƙa uwar garke ta yi carab ta kama katanga. Daidai tana gani mai gari shi da wani da bata gane fuskarsa ba suka haye mashin suka fita da gudun gaske. A haukaci Uwani ta duro daga kan katangar ta ɗora hannu a kanta cikin tashin hankali ta ce, "Wayyo Allah, uwar garke na!" Sai kuma ta yi sashin Dada a guje. Ganin haka ya sa Baba Isu da sauri ya nufi sashinsa. A tsakar ɗaki ya samu Lami, don haka tana ganinsa ta ce, "Ya dai Isu hulle na? An dace kuwa?" Baba Isu da ke faman haki ya ce, "Maza ki tafi ɗaki ki kwanta, ni malam fa zan yi, shaki yarinyar nan ta kama mu ni da Talle." Zaro ido waje Lami ta yi ta ce, "Mun shige su, Isu na ya za ka yi?" "Babu lokaci Lami, ke dai ki je ki yadda na ce miki." Lami ta saurin ficewa, shi kuma Baba Isu ya fada wurin ɗaki ya haye gado sannan ya fara sauke numfashi kamar wanda ya jima yana bacci. "Wayyo uwar garke!" Wani ta furta haɗe da barkewa da matsanancin kuka. Ganin da na sakin bacci har da munshari ya sa wani ta buga tsalle haɗe da faɗin, "Wayyo uwar garke na!" Sai a lokacin da ta ji ihun uwanin. Kai, ni kan Mamman ya cuce ni da ya haɗa Uwani da kiwo tun tana ƙanƙanuwarta. Yanzu man da masifa a ce yarinya har cikin bacci tana ambatar tinkiya, wannan bala'in da me ya kama. Dada bata ƙarasa magana ba ta ji Uwani ta faɗa a gefen kafar ta tim ta fashe da wani irin matsanancin kuka. A razana ta tashi zaune sannan ta kai hannu ta kunna fitilar ɗakin. Hannuwa biyu ta sa ta dafe ƙirji a firgice Dada ta furta, "Uwani, ke ce nake gani a gabana ko buɗe mini ido aka yi?" Uwani ta ji tamkar Dada ta watsa mata ruwan zafi. Don haka ta fyace majina da gefen zanen ta cikin ihu ta ce, "Uwar garke na! Baba Isu ne, uwar garke na!" Dada ta zaro ido waje. "Ke Uwani, ko dai gama kika yi ne shi Isuhu ne ya zama uwar garke? Anya lamarin ki Uwani babu jifa a ciki?" Dada na gama magana bata ji daga bakin Uwani ba ta fashe da kuka tana faɗin, "A'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaqa. Aniya bi aniya, wallahi aniyar kowa ta bi shi. Allah ya kai mu wayewar gari. Wallahi sai na je gidan sarkin aska na karɓo miki ƙaiƙayi. Ni za a kashe da ƙullutun baƙin ciki?" Uwani ta katse Dada daga dogon jawabin da take. "Dada, wallahi ganin ido na Baba Isu ya ɗauke mini uwar garke ya miƙa mai gari ta katanga." "Ke yarinya na ki ji tsoron Allah. Shi Isuhun na ne kike jifa da sata? Isuhun da ko yatsa ba za a saka masa a baka ya tauna ba?" Ganin haka yasa Uwani ta fice daga ɗakin tana faɗin, "Wallahi ko sama da ƙasa za ta haɗe sai ka dawo mini da uwar garke na. Wayyo Allah, Garke ruruna! Jikin Dada nan take ya ɗauki karkarwa, don haka ta miƙe cikin sauri ta bi bayan. Kafin wani lokaci wasu daga cikin mutanen gidan suka fara fitowa. Kowa ya tambayi uwa ne amsa ɗaya take bayarwa, uwa garke. Baba Isu ya miƙa mai. Kowa ya tambayi uwa ne amsa ɗaya take bayarwa, uwa garke. Baba Isu ya miƙa wa mai gari ta katanga. Tarko-tarko suka yi domin ga dukkan alamu sun fara aminta da kalaman uwa ne. Sakamakon sun duba garken awakinta sun ga babu uwar garke. Ina shi Isuhun ne? Baba Idris ya tambaya. Kallon juna suka shiga yi, don haka ya bayar da umarnin ajiye sashen shi a kira shi. Sahabi da Tasiu ne suka nufi sashen Baba Isuhu. Sun jima suna buga sannan ya buɗe ƙofa. Ya matsa fuska ya wuyi tamkar wanda aka tasa yana bacci ya ce, "Kai waye a tsohon dare ne yake mana bugu haka?" Baba Isuhu, dama baba ne ya ce a taso ka. Suka amsa masa. Suka gaya masa haka. Ni kuma a tsohon daren nan? Ko ciwon yaya ne ya tashi? Baba Isu ya jefa musu tambayoyi kamar bai san abin da yake faruwa ba. Girgiza masa kai suka wuce gaba suna biye da su a baya. Yana zuwa ya samu mutane a tsaye cirko-cirko tun daga nesa gabansa ke dukan uku uku. Amma gudun tono asirinsa sai ya hanzarin aro mayafin jarumta ya lullaba a jikinsa. Ya sake aro fuskar mamaki ya dora a saman tashi. Cikin mamaki ya furta, "Ya yi lafiya na ganku haka a tsohon daren nan?" Uwa na ce ta zo mana da wata magana. Duk abin da ya faru Baba Idris ko sai da ya saye ne masa. Duk abin da ya faru Baba Idris sai da ya zayyane masa, sannan ya dora da cewar, ina uwar garke take? Duk da kirjinsa bugawa yake amma bai hana shi fitattakewa ba. Sai cewa, haba yaya, yanzu duk faɗin garin nan, haba yaya, yanzu duk faɗin gidan nan a rasa wanda za a laƙa wa sai yanzu duk faɗin gidan nan a rasa wanda za a laƙa wa sharri sai ni, a rasa wanda za a laƙa wa sharrin sata sai ni. Me zan yi da wata uwar garke? Shekarar uwar garke nawa a gidan nan, amma kawai dan yarinyar nan ta shirya ƙaryata, amma kawai dan yarinyar nan ta shirya ƙaryarta sai a hau kai a zauna. Shikenan, tunda ni ne ɓarawon da kuke zargi, a faɗa mini nawa ne kuɗin ta zan biya. Gani yadda ran Baba Iso ya ɓaci ne ya sanya jikin ilahirin mutanen da ke wurin. Dada ta zauna da bas, haɗe da rushiya da matsanancin kuka. Tsakanina da wannan ɓarawon, ni kam sai dai na kai kuka na gaban Ubangiji. Ina zaman zamana zai haɗa mana husuma a cikin zuri'ata? Baba Mustapha ya ɗago da sannan ya ce, yanzu dai dukkan mu bar maganan nan. Ni nan zan soyo miki wata ƙatuwar tinkiyar da tafi uwar garke girma. Kin ji uwa ne? Jin haka ya sa uwa ta rushe da kuka. Wallahi ni uwar garke nake so, kuma ko Ƙur'ani aka bani zan dafa ganin idona na ga Baba Isuhu da uwar garke na. Baba Mustapha ya saurin katse ta, don haka kawai ya je na'am da kalaman uwa ne, don haka ma ya ce, to shikenan, ba tinkiya kaɗai, to shikenan, ba tinkiya kaɗai zan saya miki ba, kina son ɗan maraƙin sa ko? To shikenan, ba tinkiya kaɗai zan saya miki ba, kina son ɗan maraƙin sa ko? Ba dan uwana ta daina jin ba dan uwana ta daina jin ba dan uwana ta daina jin zafin rashin uwar garke ta amsa ba, sai dai son da take wa ɗan maraƙin sa. Saboda haka ta gida masa kai tana goge hawaye. A gefe ɗaya tana kuma ƙudurtar irin fansar da za ta ɗauka akan Baba Iso, don ta yi rantsuwa da Allah jinin uwar garke. Don ta yi rantsuwa ga Allah jinin uwar garke ba zai tafi a banza ba. Daga haka gaba ɗaya ko ya watse, wani da Dada suka yi sashin su. Sai dai buta ta sake ɗauka ta fito kamar za ta banɗaki. Kai tsaye ta wuce sashin Baba Iso cikin sanda. Ta ci sa'a bai rufe ƙofa ba, don haka tana laɓe daga bakin ƙofar ɗakinsa. Ta ji Lami na faɗin, Isuhun Lena, ai ka burge ni da ka ƙaryata shegiya. Haka kawai, da tuni ta tozarta ka a gaban mutane. Baba Iso ya saki dariya ce, ke zancen da nake miki, gobewar haka mariga da mun gama ɓarje dabjan kan uwar garke. A gefe ɗaya ta ji muryar Gwaggo Salana cewa, yanzu dai tunda aikin gama ya gama, ai sai ku ja baki ku shiru. Amma dai Isuhu, dole ka ɓadda kama idan zaka shigo da uwar garke, don ka san dole a saka maka idanu. Baba Isu ya fashe da dariya yana shirin yin magana, daga can bayan ƙofa suka ji muryar uwar garke ta ce. Suka ji muryar uwar garke tana cewa, me A zabure suka kalli juna cikin tashin hankali. Kukan uwar garke nake ji a tsakar gida, Isuhu, leƙa ka gani. Lami ta faɗa da sauri. Baki da hankali Lami, ya za a yi ganin ido na Talle ya tafi da uwar garke kuma na ji muryarta? Ke ki leƙa ko? Ke ki leƙa mana. Kalaman bakinsa suka tsaya. Kalaman bakinsa suka katse sakamakon sake jin kukan uwar garke da ta ce me. Wani abu ne ya zarga Baba Isuhu tun daga tafin kafarsa har tsakiyar kansa. Isuhu, kamar sunan kama na ji a cikin kukan fa na uwar garke, Lami ta faɗa a tsorace. Haka dai sai dai suka tana me zo. Wani da ke laɓe ta sake makale murya da faɗa da yanayin kukan uwar garke. Tana gama faɗa da doko ƙauren ɗakin da suke ciki. A zabar Lami da Isu da Gwaggo Sala suka faɗa uwar ɗaki. Gwaggo Sala da ke ɗaure da ɗaurin ƙirji tun a falo, zanen jikinta ya faɗi ba tare da ta sani ba. Gwaggo Sala da Baba Isuhu suka shige bayan ƙofar uwar ɗakin, ita kuma Lami ta makale a gefen gado. Shirin da suka ji ba ƙara kukan tinkiyar ba ne ya sa suka fara dawowa hayyacinsu. Gwaggo Sala ta kai idanunta. Gwaggo Sala ta kai idonta jikinta, sai a lokacin ta yi ido biyu da tsurar. Gwaggo Sala ta kai idonta jikinta, sai a lokacin ne ta yi ido biyu da surar ɗan sai a lokacin ta yi ido biyu da tsurar ɗan fatakin. Sai a lokacin ta yi ido biyu da tsurar ɗan fatarin wanda wuya da ke ƙugunta. Ga ƙirjinta zube a saman kan Baba Isuhu da ke tsugunne a ƙasa. Sai a lokacin ta lura da hannuwan Baba Isuhu da ke riƙe da ɗan fatarinta. Cikin matsananciyar kunya ta ce, "Kai Isuhu, wani irin iskanci ne haka? Saboda Allah za ka nemi shigewa cikin fatarina, ni fa ƙanwar mahaifiyar matarka ce." Cikin rashin sani Baba Isu ya miƙe tsaye, sai jan ƙirjin Gwaggo Salaye a saman fuskarsa, yana ɗagowa suka haɗa ido da ita. Ganin abin kunyar da aka tafka cike da borin kunya ta ce, "Amma dai Isuhu, yadda ku kwaso mini ƙirji ina a matsayin sarakarka, Allah ya kwashe maka albarka." Uwani da ke laɓe tana jin su sai da ta Uwani da ke laɓe tana jin su sai da ta saki murmushi sannan ta wuce ɗakin da ba Uwani da ke laɓe tana jin su sai da ta saki murmushi sannan ta wuce ɗakin da Lami da Gwaggo Sala suke kwana. Tana shiga ta samu mai sunan Malam yana kwance yana bacci. A hankali ta ɗauko shi sai da ta zo tsakar gida ta saka shi a cikin ƙatuwar tukunyar da ake dafa wa Lami ruwan wanka, amma babu ruwa a ciki. Ta saka hannu ta ɗan jijjiga shi don ya tashi, saboda dama ta jima da sanin Baba Isu matsoraci ne na buga a jarida, don haka ta gano lagonsa. Baba Isu ba ƙaramin ɗacin kalaman Gwaggo Sala ya ji ba, ya saci kallon ta rai a ɓace ce, "Allah ya kwashe mana dai. Ni yallan Misir ne? Na san ke ce a wurin? Wallahi ni da ji na ɗebo abu a kaina, na ɗauka hannuwan Lami ne." Baba Isu ya ƙarasa maganar yana fitowa falo. Ya bar Gwaggo Sala sai cike da takaicin abin da ya faɗa. Tsabar iskanci. Tsabar iskanci da wulaƙanci har ƙirjina ya lalace da za a ɗibo su a ka a ɗauka hannuwa ne, Gwaggo Sala ta ayyana a ranta. Yana zuwa ya ji mai sunan Malam ya tsanyare da kuka, kusan tare suka kalli juna shi da Lami. Sai dai jin shiru babu kukan uwar garken ya sa suka ɗan saki jikinsu. Cikin sanda suka fara takawa a hankali har suka fita tsakar gida. Suna yunƙurin tafiya ɗaki suka ji kukan mai sunan Malam a cikin tukunya, gashi kuma tukunya a rufe. Lami ce ta yi ƙarfin halin buɗewa, nan take ta yi tozali da shi. "Isuhu, akwai abin da ke shirin faruwa wallahi," Lami ta faɗa murya na rawa. "Lami, ko dai a garin ɗaukar uwar garke ne na tako aljanu, na shiga uku, kada su taɓa mini mai sunan Malam." Baba Isu ya ƙarasa maganar cikin kuka. Gwaggo Sala na ƙarasuwa suka wasafa mata abin da ke faruwa. "Anya ku Isu uwar garken ka ɗauka ba aljanu ba kuwa? Gaskiya ruwa baya taɓa tsami banza." Cikin Baba Isu ya sake ɗorar ruwa. Aiko cikin Baba Isu ya sake ɗorar ruwa. Ya waiga hankali yana kalle-kalle daga can kusurwar bango ya hango kamar mutum a tsaye. Wani da ke raɓe ganin kar ya gano ta yasa ta yi wata girgiza haɗe da cewa, "Me su zan cinye idonka." Jin abin da aka faɗa ya sa Baba Isu da Sulami suka faɗa ɗakin da Sulami suke jego. Wani ta samu ta saɗaɗa sannan ta wuce sashen Dada tana sakin murmushi. Ko ba komai ta gano lagonsu da yadda za ta dafa sa ruwan shayi.
Su Baba Isuhu gaba ɗayansu babu wanda ya samu sukunin rintsawa. Dan ko Baba Isuhu ko sallar asuba bai samu ya fita ba. Sai da gari ya haske tarwai sannan suka fito suka yi alwala suka yi sallah. Gwaggo Sala ta ɗora ruwan kan mai jego, ita ma uwa ne idon ta biyu har aka yi sallar asuba, sannan bacci ya awon gaba da ita. Ko da gari ya waye babu wata damuwa tattare da uwa ne, ba ƙaramin jin daɗin mafita da ta samu ta yi ba. Ita kanta Dada ta yi mamakin ganin uwa ne tana harkokinta. Sai dai a lokacin da ta ƙarasa garken awakinta sun ba ta tausayi, musamman da ta ga tagwayen uwar garke sai koke-koke suke alamun suna neman ta. Tana zuba musu abinci suka daina kuka. Sai tagwayen uwar garke da har lokacin ba su daina kukan ba. Kai Talle, asirin mu fa ya kusa tonuwa. Ai Allah ne kaɗai ya tarfa garin mu nono. Baba Isu ya faɗa yana yin ƙasa da murya. Ai na san zaka gyara komai. Kai ma fa shaiɗanin kanka ne. Yanzu dai ya za a yi da kai da ƙafafuwan kuma cinyoyin baya, ka san na ce maka ni zan ɗauke su. Mai gari ta laifarta. Ni yanzu dai kai da ƙafar ‘yar akuya nake so ka samu. Ni yanzu dai kai da ƙafar ‘yar akuya nake so ka samu min. Saboda zan kai wa Dada dan na ɓadda idonsu a kaina. Cinyoyi dai gaskiya na gaba za ka ɗauka. Kuma sai yamma liƙis za ka aiko min. Ka tabbatar an daddatsa komai don kada a fahimci naman babbar tunkiya ne. Mai gari Talle ya gyaɗa kai yana shirin magana, ya hango uwa na ɗan nesa da su tana haɗa tukwanen. Ya hango uwa na ɗan nesa da su tana haɗa tukwanen taɓo. Idan ka ga yadda ta mai da hankali tana wasa sai ka rantse da Allah bata san wainar da suke toya ba. Ganin ta yasa Talla mai gari ya ce, "Abokina, ma yi magana anjima kawai. Yanzu dai gaskiya sauri nake." Daga haka suka wuce, dan shi kansa Baba Isu ya lura da uwa ne, duk ta kamar dai bata san suna yi bane. Uwani na ganin Talla mai gari ya tafi gida ta watsar da kayan ƙasar hannunta, da sake ɗaura ɗamarar da ta yi da ɗan kwali wacce cike take da jelolin raguna da tumakai da ta shiga kasuwar awaki ta nemo. Tana daga jikin katangar ƙofar gidansa ta ga ya shiga sauran gidan. Da yake turakarsa a soro take, don haka akan idon ta ya faɗa ɗakinsa. Da yake turakarsa a soro take, don haka akan idon ta ya faɗa ɗakinsa. Tana nan tsaye ta ji ya sake fitowa, a tsammanin ta fitowa waje zai yi, sai ta ji ya shiga cikin gida yana faɗin, "Amarsu ta ango mai daɗin tuwo da miya, wannan ɗan waken da kika sha mana, wannan ɗan waken da kika shana na mana, wannan ɗan waken da kika shina na min man kuli yayi dole na bada tukuici." Da sauri uwani ta faɗa ɗakin, tana shiga ta samu sabuwar langar Zuwaira amarya mai gari cike da ɗan wake. Sauri ta cakuɗa ta hauci saboda tsabar ƙeta, ta dinga haɗa uku uku huɗu huɗu tana ci. Cikin ƙanƙanin lokaci ta cinye ɗan waken tas, sannan ta ɗauki ruwa ta sha, ta zaro jelar tumaki biyu ta saka a ciki. To masu sauraro, bara mu dakata nan. Za mu damu ɗora muku da yardar Allah a cikin wannan littafi da muka fara kawo muku da muke fatan ya nishaɗantar da ku kamar saura da muke nishaɗantar da ku. Wato littafin Uwani 'yar ƙashin gwiwa na marubuciya Amira Adam. Tare da ni na Vilan Love Antin SNS da nake cewa Ubangiji ya sada mu da alkhairin cikin wannan rana. Amin summa amin.